Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Da Allah daure ayi subscribing da liking da sha, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku a cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger de Samoset, ta sace da za ta zan kawo muku labarai, abubuwa na suka shafi siyasa da duniya da rayuwa baki ɗaya. A yau muna ɗauke da wasu jawabai wanda suka shahi talakawa wanda suke zama a kan yanki iyaka jihar Tilaberi. Za ku ji ƙarin bayani. Sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar. 11 ga watan Rajab, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Janairun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli sakamakon game mata kai da wasu ƙwarorin mutane suka yi, sojoji 16 angulu da kan shamuwa, tare da haɗin kan wasu mayagurban 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarke suka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta dimokuraɗiyya, ta hanyar yin kwabancewa wai tsaro ya taɓarɓare cikin hannun shi, ana aiwatar da cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism. Kwana tashi watanni 18 har yanzu ba batu ba labari, tsaron ma sai ƙara taɓarɓarewa ya yi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism, su waɗannan ba a mazance, saboda ba sojojin 16 angulu da kan shamuwa ba, hatta wasu daga cikin matayensu sun koma 'yan kwangila. Da yawa suna amfani da matsayin da mazajensu suke riƙe da su a halin yanzu, suna shige wasu gaba ana ba su kwangila. Alhali a gehe guda al'ummar ƙasa suna ci gaba da fuskantar matsaloli, tashin hankali yana addaba su kowace safiya gami da marici. Tun a watannin bayan da suka gabata, 'yan ta'adda suka matsa ƙaimi ga al'ummomin da ke rayuwa a sassa daban-daban cikin jihar Tilaberi ta hanyar nuna su da ɗan yatsa, su zo su yi musu tsaye cewa sun ba su wa'adi su hice daga cikin garuruwansu. Da yawa daga cikin irin waɗannan al'ummomi ba su samu damar suka shibke gonakinsu ba, abin da ya kawo musu fuskantar ƙarancin abinci. Rayuwarsu sai ci gaba da taɓarɓarewa take yi, saboda ko ba komi an raba su da matsugunansu. To a kwanakin nan ma abin ƙara hayaƙa ɗaya ya yi. Ayyar gari sai da ya koma nan ne sansanin 'yan gudun hijira na cikin gida. Suna ta mahasan hautu da na tsira, ashe da yawa daga cikinsu nan ne ajali za ya riska su. Daren jiya abin da ya faru cikin garin Ayyaru baya da daɗin ji ballantana gani. 'Yan ta'adda suka shigo suka yi ma wasu mutane farar hula kashin gilla. Da safiyar yau ne aka yi zana'izan su a makabartar garin Ayyaru. Sannan wannan bai ishe su ba, su 'yan ta'adda sai da suka yi abin da ake kira da suna ratisai, suka yi fatiri, suka shiga lungu da sako cikin garin na Ayyaru, musamman ma a wata anguwa da ake kira da suna Hondofan. Suka kwashe busashe da dukiyoyin al'umma, suka yi awon gaba da su, duk da kasancewar akwai cibiya ta jami'an tsaro FDS cikin garin na Ayyaru, abin da ke nuna cewa tabbas tabbas akwai buƙatar gyara dangane da miyagun al'amuran da ke faruwa a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai dubon albarka. Amma in aka jayo hankalin waɗanga mutane da suka yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin wannan mawuyacin hali, sai suna danganta mutane da cewa su 'yan ta'adda ne su, ko suna apology de terrorism da dai sauransu. Sai ga ta kusa shekaran jiya abin da ya faru ga makwabciyar mu ƙasar Benin. Da yawa daga cikin magoya bayan su suka fito saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, suna murna, suna taɓa, suna jin daɗi, wai an kawo ma Benin harin ta'addancin da ya yi sanadiyar rasuwar jami'an tsaro FDS su 28. Amma su ba su ɓoye ba, saboda shugaba na rundunar sojojin ƙasar da kanshi ya yi sanarwar cewa lallai an samu kuskure cikin tsarinsu, inda ma har ya ja hankalin kumandoji da mayya-mayyan ofishe Na cewa su yi ƙoƙari su kama jikinsu, ba kayan aiki kaɗai ke yaƙi ba, saboda suna da kayayyaki irin na zamani kuma sun samu ci gaba sosai ta ɓangaren teknoloji a ɓangaren sadarwa da renseignement da dai sauransu. Amma an samu yadda defiance a cewar shi, abin da ya kai shi ga kira zuwa ga dakarunsu na ƙasar Benin su tashi tsaye-tsayen daka, kowa ya ɗarma tazarar wandon shi, babu alamun kwana gare su, kasancewar ta'addanci ruwan dare ne gama duniya. Kuma nazarin da manazarta al'amurra suka yi ta hanyar jan hankali akan cewa akwai buƙatar ƙasashe irin na yankin Sahel da saura da ke da ku cikin yammacin Afirka sai sun gama ƙarfi da ƙarfe, sun tashi tsaye, sun kama hannuwan junansu domin su tankari ta'addanci da ke ci gaba da ruruwa kamar wutan daji nan da can a sassa daban-daban na waɗannan ƙasashe da ke da ku cikin yankin Sahel. Saboda shi ta'addanci, ko a so ko a ƙiya, baya da gari, bai san ƙabila ba, baya da ƙasa, kuma hasali ma ba a san menene buƙatun da su 'yan ta'addan suke nema ba. Sa'annan kuma uwa uba, baya da dangantaka ko musƙala zaratin da ikirarin da su 'yan ta'addan suke yi na cewa suna yin jihadi ne irin na fi sabilillahi. Abin da ya kai mu ga aza ayar tambaya, su waɗanga mutane da ke zargin mu da laifin cewa mun apologie de terrorisme saboda mun ce 'yan ta'adda sun ka hari nan, a tashi tsaye a tare, a ɗauki mataki, mutane a raba su da garuruwansu. To ku da kuka hito yanzu kuna yi ma Benin dariya, me a sunanku? Me kuka yi? Ba ku yi apologie de terrorisme kenan, ku wanzam ne ba kaso ga jikinka. Alhali abin da kowa ya sani ne, maƙwabtaka 'yan uwanci ne irin na ƙud da ƙud tsakaninmu da ƙasashen da ke kewaye da mu. Akwai buƙatar dole sai mun mai da wuƙaƙenmu, mun nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali da haɗin kai tsakankaninmu da su, saɓanin bahaguwar dabarar da babban dogaran da shugaban ƙasa da shi da sauran kwambaganin da ke rufa masa baya suke nan suna ta yi suna ƙarawa, su zargi ga ƙasa, su zargi waccan. Misali, Najeriya da Jamhuriyar Benin dukkansu suna fama da har-haren ta'addanci. To kaka za a yi gwamnatin ƙasa ta amince da maƙiyan ƙasarta su zo su girke cikin ƙasarta domin a kama dakarunta hare-haren ta'addanci? Abu ne wanda hankali gami da tunani ba za a taɓa yarda da shi ba. Alamar da ke nuna cewa dahe-dahe ne suke ta yi suna ƙarawa, abin da ya faru jiya 10 ga watan Janairun nan na shekarar 2025 kin da muke ciki, sakamakon sabkar ƙarhi da wani jirgi mai tashi da sabkar angulu mallakar ƙasar Amerika ya yi a wajen birnin Kwatano, sai aka yi ta kuwa ana cewa ai jirgin Faransa ne ya kwaɗo da dai sauransu. Sai ga sanarwa kwatsam daga ofishin jakadancin ƙasar Amerika, sun ce jirgi nasu ne na Africom, saboda akwai hulɗar soji tsakanin Jamhuriyar Benin da Amerikawa hanyar bayar da horo gami da bayanan sirri domin a ji daɗin daƙile hare-haren ta'addanci. Kai cikin sanarwar tasu ma sai da ofishin jakadancin ƙasar Amerika da ke Benin ya ba da lambobin talho, ko wanda ke son ƙarin bayani ya tuntuɓe su domin ya samu bayani dalla-dalla. Kenan wannan zarge-zarge da an ɗan yi motsi a ce Faransa ta yi masa, a ce Faransa ta yi sure, ba shine abin da ƙasashenmu da al'ummominsu ke jira ga waɗannan sojoji masu mulki irin na kama karya. Akwai buƙatar a yi karatun ta natsu, a zamna a dibi al'amarin kallo irin na basira domin a yi ƙoƙari a shiga ƙafar wando guda da ta'addanci da kenan yana ta wanzuwa a yankin Sahel. Sannan kuma lokaci ya yi na waɗannan sojoji masu mulki irin na kama karya su yi ƙoƙari su wanke kansu game da zarge-zargen da da yawa daga cikin manazarta al'amura kenan suna yi musu na cewa waɗanga tashe-tashen hankula da kashe-kashen al'umma da ake nan ana ta yi ana ƙarawa, suna yin kwabai da shi domin su ci gaba da dawwama saman kujerar mulki. In ba shi ba, kaka za a yi a ce mutanen da ya kamata suna saman filin daga sun shiga gaba, chef des opérations da dai sauransu, su komo cikin birarruka suna shan AC, ba abin da ya sha musu kai sai batun kwangila da sayan gidaje? Kasancewar gaskiya fara take tas, ba ta san ado ko ɗaɗai. Lokaci yayi na ku ba da kyakkyawan misali irin na ɗan uwanku soji ƙasar Gabon, duk da cewa al'amarin Gabon da naku ba su kama ko ɗai, amma duk da haka sun tsara kundin tsarin mulkin da ya kwaɗi ƙarara cewa demokaradiyya suke buƙata, kuma duk shugaban da za ya zauwa za ya wa'adi biyu.
Abin da zai kawo saɓani sai in shugaban da aka zaɓa a demokaradiyyanci ya soma yunƙurin yi kundin tsarin mulkin kwaskwarima, nan sun haɗi da babban murya cewa soji za su komo su amshi su miƙa ma wani kwarkwalla. Yanzu gashi ranar 22 ga watan Maris cikin shekara ta 2025 kinnan da muke ciki, ƙasar Gabon za a zaɓen gama gari domin su zaɓi zaɓaɓɓen shugaban ƙasarsu a demokaradiyyance kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasarsu ya tanada. Kuma shi wanga janar kin soji ya ce ya tsama hannuwan shi, baya takara ko ɗaɗai. Kenan kyakkyawan niyya ita ke sa a gane mutanen ƙwarai. Wanga soji na ƙasar Gabon ya gwada alamun yana ƙamnar ƙasar shi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, saboda ya nema mata zaman lahiya da kwanciyar hankali hanyar ba 'yan ƙasar shi ta Gabon damar su zaɓi wanda ransu yake so ya jagorance su a demokaradiyyanci. Wata miya sai a makwabta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.